Masu kallonmu, Assalamu alaikum. Yayin da ake ƙara fama da zafi a sassa daban-daban na ƙasar Sin, a makeken yankin ciyayi da ke gundumar Qilian ta lardin Qinghai a arewa maso yammacin ƙasar Sin, makiyaya na himmatuwa wajen yanke gashin tumakansu. A yankin ciyayi mai faɗi, makiyaya suna aiki tamkar wanzamai, inda suka kama tumakai suka ɗaure ƙafafunsu domin yanke gashinsu cikin sauri. Minti 2 ko 3 kacal ake buƙata domin yanke gashin tunkiya ko rago ɗaya, ta yadda za su ji sauƙin yanayin zafin da ake ciki. Makiyayan sun bayyana cewa tumakan da aka yanke ma gashi za su ƙara samun lafiya, a ɗaya ɓangaren kuma za su taimaka masu ƙara samun kuɗin shiga. Gundumar Qilian da ke yankin Haibei na ƙabilar Zang mai zaman kansa a lardin Qinghai, babbar cibiyar kiwon dabbobi ce a ƙasar Sin, inda aka tsara shirin yanke gashin tumakai kimanin miliyan 1.09 a lokacin zafin shekarar da muke ciki. Kuma bisa hasashen da aka yi, aikin yanke gashin tumakan zai samar da gashin da yawansa ya kai ton 1,218, tare da samar da kuɗin shiga na kuɗin Sin yuan miliyan 7.92, kwatankwacin dalar Amurka miliyan 1.09.